Masu kallonmu, kwanan baya shugaban ƙasar Mozambique Daniel Francisco Chapo, wanda ya yi ziyarar aiki a ƙasar Sin bisa gayyatar da shugaban ƙasar Sin Xi Jinping ya yi masa, ya kai ziyara ƙauyen Banyan na gundumar kabilar Tu ta Huzhu mai cin gashin kanta na lardin Qinghai.
A yayin ziyararsa a ƙauyen, Mr. Chapo ya saurari labaran yadda aka kawar da talauci da farfaɗo da yankin karkara. A da, hanyar ƙauyen Banyan na da gargada. Al'ummomin ƙauyen sun yi fama da matsalar ƙarancin ruwa da ta ilimi a makarantu da kuma samun jinya. Sakamakon shirin kawar da talauci cikin sabon zamani da aka fita a shekarar 2017, dukkanin iyalai 129 da ke zama a kan tsauni sun ƙaura zuwa sabbin gidaje, tare da cimma nasarar fita daga ƙangin talauci baki ɗaya. A yayin da Mr. Chapo ya ji labaran, ya kuma kalli takardun taimakawa masu fama da talauci da aka nuna cikin ɗakin nune-nunen, waɗanda suka nuna babban sauyin da aka samu a wannan ƙauye. Daga bisani kuma, Mr. Chapo da tawagarsa sun ziyarci sansanin samar da kayayyakin fasahar saka ta Pan ta kabilar Tu. Mr. Chapo ya ce, "Gani ya kori ji, labarin yadda ƙauyen Banyan ya cimma nasarar kawar da talauci na da muhimmiyar ma'ana kuma ya kasance abin misali ga ƙasashen duniya."